عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
Wannan hadisi na biyar, hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Na Aisha sananniya ce, ba ta buƙatar ta'arifi, dogon a ta'arifi dangane da matsayinta da darajarta da falalarta. Tana cewa manzo Allah ce: man ahdasa fi amrina haza, wanda ya kirkiri wani abu fi amrina haza, cikin lamarin mu wannan. Amrina a nan tana nufin musulunci. A manzo Allah yana nufin musulunci. Ma laysa minhu, abin da baya ciki, fa huwa raddun, to wannan abin an mayan masa, ai mardudan alaihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi riwayatin li Muslimin: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Riwayar Muslim: wanda dai wani aiki babu umarnin mu akai, fa huwa raddun, to an mayan masa da wannan aiki din. Wannan hadisi shi ma hadisi ne mai girma, asali ne ma, tushe ne da yake nuna gyara ayyuka, kuma mizani ne na fili. Hadisin farko, innamal a'malu binniyat, mizani ne na zuciya. Wannan kuma mizani ne na fili. Aiki kuma ba zai karɓa sai ya cika waɗannan mizanai guda biyu. Mizanin farko, innamal a'malu binniyat. Na biyu, ya zama an yi shi yadda manzo Allah ya koyar, ba a yi shi a babin man ahdasa fi amrina haza ba. Idan aka samu aiki ya cika wannan sharaɗi, sai Allah ya karɓa. A nan hadisi yana cewa man ahdasa. Ahdasa a nan wanda ya zo da wani lamari sabo, wanda ya zo da lamari sabo a cikin addini shine ihdas. Fi amrina, amr a nan muka ce yana nufin addini. Labazin amr yana zuwa a nufi addini kamar yadda yake a nan, ko shari'an mu ko addinin mu. Wani zan yana zuwa ana nufin sha'ani. Wa ma amru fir'auna bi rashid, ai wa ma sha'anu fir'auna bi rashid. Da ya ce ma laysa minhu, abin da baya ciki, abin da baya cikin wannan addini, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo da shi ba, fa huwa raddun, an mayan masa. Wannan hadisi shine tushe wajen mai da bid'a, duk wani abin da yake kirkirarre a cikin addini. Manzon Allah ya kato gaci ya ce fi amrina, sai ya nuna banda abin da bai shafi addini ba, abin da wani zai zo da shi a babin mu'amala ko babin zamantakewa ko wani abu, shi kuma za a kalle shi, in ya saba addini kada, in bai saba addini ba a yi. Da haka abin da wasu ke kawa na hawa mota, hawa jirgi, lasifika, kaza, cin abinci, wannan duk baya babin bid'a addini. Bid'a ce amma duniyawiyya. Manzo Allah ya kayyade ce fi amrina haza. Shi yasa Imamu Shatibi da ya ta'rifin bid'a, wanda ta'rifin sa shi ya fi kowane ta'rifi kyau wajen na bid'a, ya ce tariqatun fi dini mukhtara'a, hanya ce kirkirarra a cikin addini. Yace tariqatun fi dini. Da ya zo yana ƙara bayani ce mun ce fi dini don mu fitar da abin da ba addini ba. Yace mukhtara'a, ya ce tudahi shar'iyya, tana yin kama da shari'a, ko ta hanyar adadi, ko ta hanyar kaifiya, ko ta hanyar zamani. Yace yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbudi lillahi ta'ala, ana kuma yin ta dan akai matuƙa wajen bautawa Allah, ana yin abin dan ya zama ibada, Allah ya ba da lada. Shi wannan shi ake kira bid'a. To wannan hadisi tushe ne da yake nuna mana dukkan bid'a bata ce. Manzo Allah ce wanda ya kirkira wani abu cikin lamarin wannan abin da baya cikin, fa huwa raddun, an mai masa da kayan shi, ba yadda za a yi a karɓi wannan aikin da yayi. Allah Maɗaukakin sarki ba zai ba da lada ba. Imam al-Bulqini na ce hadha hadisu qa'idatun azimatun min a'zami qawa'id ad-dini wa a'ammiha naf'an, mafi girman ka'idojin addini, mafi gamewa wajen amfani. Wa yanbaghi hifzuhu, ya dace a haddace wannan hadisi. Wa isha'atuhu, a yada shi. Wasti'maluhu fi ibtalil munkarat, ay amfani da shi wajen lalata da abubuwan ki. Wa huwa min jawami'i kalimihi, yana cikin matattarar zance da aka ba manzon Allah allazi utiha alaihi afdalus salatu wassalam. Wa zalika annahu sarihun fi raddi kulli bid'atin, yana na cewa wannan hadisi a bayyane yake wajen raddin duk wata bid'a, wa kullu mukhtara'in, da duk wani abin da aka kirkiro, mimma la yuwafiqu qawaid shari'a, wanda bai dace, mimma la yuwafiqu qawaid shari'a, wanda bai dace da ka'idojin shari'a ba. Haka Imam Nawawi ya yi irin wannan magana a cikin littafin sa na Sharh Sahih Muslim. Haka nan Ibn Rajab ya yi wannan magana a cikin Irin wannan magana cikin littafin sa na sharhi Jami'ul Ulumi wal Hikam. Da haka wannan hadisi jigo ne wajen raddin duk wata biɗa da duk wani abin da zai zo cikin addini. To a nan riwayar Muslim da ya kawo man amila amalan, wanda ya aikata wani aiki, a nan an kawo ta ne da annama ba wai sai wanda ya ƙirƙira ba, hatta wanda zai aikin. Can ana magana wanda ya ƙirƙira, to wani zai ce ni ba ni na kirkiro ba, da haka ni zan iya kata. Sai aka ce man amila amalan bin nakira, kowane irin aiki ne, laisa alaihi amruna, babu umarnin ba akai, fa huwa raddun, shi ma an mayan mai. Da haka da wanda ya ƙirƙira ba za a karɓa a gurin shi ba, haka wanda ba ƙirƙira ya bai aikata shi ma ba za a karɓa a gurinsa ba. A nan za mu zo mu karanta hadisi kila can gaba wanda yake cewa kullu bid'atin dalala. Shine magana fi inganci, duk wata biɗa bata ce a addini. Babu wata biɗa hasana ko babu wata biɗa mustahabba. Abubuwa guda biyu ne: inda ya ɗau sunan biɗa to ba zai zama kuma addini ba, in ya ɗau sunan addini to ba zai ɗau sunan biɗa ba. Musamman biɗa addini. Biɗa addini, kamar da hadisi ya gwada, kirkiro wani abu da baya cikin addini, ma'ana babu aya, babu hadisi, babu wani dalili da ya nuna wannan abin ibada ne. Wanda kuma ya koma littafan malaman fiqh zai ga yadda ake gano dalili, ake istinbadin dalili daga aya ko hadisi. Sannan ga ka'ida babba, shine aikin magabata. Duk ayar da zaka ɗauka ka fassara ta ko wani hadisi ka fassara, ƙarƙashin wannan fassarar ka fitar da wata ibada, kuma a duba a ga ibadan nan magabata ba su yi irin ta ba, to ya nuna wannan ibada ba abin da ayar take koyarwa ba kenan. Saboda wannan a ibadar da abin da ayar take koyarwa kenan, da magabatan sun san wannan ibada din. Wannan yana da matuƙar mahimmanci mu gane haka, saboda yanzu ga wata biɗa sai ga an tafi Qur'ani an sa mata aya. To amma inda matsalar take, in dai har abin da ka ƙirƙira shi ayar take gwada, to ya ba mu samu wannan abu a gurin sahabbai ba ko wanda suke magabata. Akwai wanda suna kawo wasu abubuwa su ce duk biɗa ne. Akwai abubuwan da dole sai mutum ya ware su zai iya gane mas'alar biɗa. Akwai abubuwan da suna al-masalihul mursala, maslaha ce sakakkiya wadda shari'a ta ba da dama a je a yi ta saboda maslahar da ke ciki, kamar irin su tattara Alqur'ani. Wannan al-masalihul mursala wani abu ne mai zaman kanshi da malaman usulul fiqh suke bayanin shi. Akwai abin da ya shafi abin da yake ya shiga istinbadi na ahkam, istinbad na hukunci, shi ma malamai suna bayanin yadda yake da yadda sharaɗansa suke. Da haka ba kurin komai mutum zai zo ya ce ai kaza biɗa ne kuma ya halatta ba. Inda ya amsa sunan biɗa to ba za a yi ba. Ka karanta littafin Imamu Shatibi al-I'tisam, littafi ne da yake mai girma, mai wannan mai ƙarfi a wannan babi din, zai fitar da kai daga ruɗu da yawa. Sannan akwai rubuce-rubuce da yawa da aka yi akan abin da ya shafi biɗa da yadda take da ta'aribinta da irin illolinta da kuma abin da take gwadawa. Suna na rubuce-rubuce, akwai na zamani, akwai wanda kuma tun da malamai suke, akwai kuma wanda aka yi babi ne na inkarin fito da irin bidiyoyin da ake aikatawa, cima kaza biɗa ne, Alhawadis wal Biɗa na Abu Shama ko a Tartushi, littafi ne da yake gaya ma kaza biɗa ne, tunda kowane zamani da irin bidiyoyin da yake zuwa da shi. Akwai kuma littafan da aka yi wajen bayanin wasu bidiyoyi da suke keɓance wasu abubuwa, kamar Islahul Masajid wanda Shek Albani ta hakikin shi na Jamaluddin Al-Qasimi in ban manta ba, shi kuma yayi ƙoƙari ya faɗa abubuwan da suke da ta'alluki da masallaci. Sannan kuma a cikin zuwa bayanin wasu bidiyoyi wanda suke da ta'alluki da masallaci kuma ba su da asali a addini, kamar Ahkamul Jana'iz na Shek Albani, ƙarshen shi can ya kawo bidiyoyin da suka shafi jana'iza, tun daga wajen jinya har abin da ya sha mutuwa, ya kawo su abubuwa, ya je da duk abubuwan da suke na bidiyoyi ne. Akwai littafin Al-Madkhal na Ibn Al-Hajj, shi ma ya bayanin wasu abubuwa da yawa da suke bidiyoyi ne. Littafin Shehu Dan Fodiyo, Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, shi ma wa Ikhmadul Biɗa, shi ma ya kawo wasu abubuwa da suke na bidiyoyi ne, yayi tahziri a kansu. Haka yanzu kuma wannan zamanin inda za ka kalla za ka yi ta ganin bidiyoyi. Yanzu misali, a da can bayan kana karanta ana ma maganar maulidi, sai a yi ma maganar kurin haɗuwa a karanta wasu littafai na addini da menene. Kaga yanzu kuma ba haka ake yin shi ba a yanzu. Yanzu ya koma ya haɗu da wani abu zagaye da ake yin hawa a zagaye gari da wanda a da can magabata ba sa irin wannan. Ko iyayenmu da suka wuce, wanda yake da shekara 30, 40, Ya san da ba haka ake ba. Da kurin wani abu ne da ake tun farkon yin shi ma, da ana yi ne kura irin gidaje ko makarantun soro, har ya da makarantun islamiyya, yanzu kuma ya dawo kan titi. To kaga duk wani abu ne da yake ya taɗawar, yana ci gaba. To idan da yanzu zaka ce bari ka zo ka ware bidiyo inda a kirkiro a cikin addini, zaka samu da yawa wanda magabata ba san shi ba. Dan ita bidiya illa ta buɗuwa take yi, buɗuwa ce. Sukan ce bidiya takan fita daga gari tana ɗani guda, in za ta sha garin ta dawo zira'i, ta tafi tana ta girma, tana ta girma, wanda ya kirkiro ta ma yanganta ba zai gane ta ba, saboda ta yi mara ta riga ta zama wani abu daban, ta kai wani matsayi mai girma. To wannan hadisi ne jigo ne wajen mayar da duk wani abin da ya saba addini. Ƙarƙashin wannan zaga kamar yanzu wannan sharhi da yake hannuna ya yi magana dangane da wasu abubuwa da suka saba wa addini, abin da ya shafi saki, akwai saki na bid'a. Ya yi magana akan abin da ya shafi cinikayya, akwai cinikayya da shari'a ta hana da wasu abubuwa da yana ƙarƙashin man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Da haka wannan hadisi in ka ɗauke shi da hadisin innamal a'malu binniyat, su za su baka sharaɗan karɓa aiki, ya zama akwai niyya kyakkyawa, kuma ya zama an yi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Hadisi na shida.